Subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaikum ƴan uwana musulmai. Sunana Muhammad Awwal, ni ɗan Najeriya ne kuma daga Najeriya nake. Nan ƙasar Niger State, Edati Local Government, a cikin Niger State, ƙauyen da ake kira Gawo a cikin Edati Local Government, nan ne ƙauye ina kuma mene shine jihar ina. Ni ba nufe ne, wannan shi ne bidiyo na na 54. To na zo garin Lagos na domin saboda neman kana sana'a, saboda kana zama garin Lagos, angon Oyibo, layin Lagos, masallacin sa Lagos. Duk lokacin da ku zo wani masallacin nan ne za ku tarar da ni, sana'a na shine sai da soso wanka, wannan shine sana'a. Yau ɗin shine game da wato Allahu Akbar da ya bullo a jikin mutum. Yanda Allahu Akbar ya siffanto a jikin mutum. Kun gani, za ku ji malamai suna cewa jikin mutum gundun Qur'ani. To yanda Allahu Akbar ya siffanto a jikin mutum, kun ga zanen shi ne, shine na zana anan. Idan kuka zo sallah, lokacin da kuka ce Allahu Akbar, to abin da kuke faɗi shine jikin kuke siffantawa. Abin da kuke faɗi shine jikin muke siffantawa. To yanzu nan bayanin da nake so da yake nan. Na farko, da zaran ka fara sallah, ya kasance kana cikin jam'i ko kai kadai, to tsayuwanka daga kwakwalwan dama har zuwa kafan dama, wannan shine alfin da ke tsaye a dama. Gashi nan, ka gan shi nan. Sa'annan kuma tafin hannunka zuwa gaba da ya tsaya shine suna Allahu. Yadda alfofin Allahu ke biyar, haka yatsun hannunka ke biyar. Idan kuka kalle shi kun gani, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To haka nan ga tafin hannunka nan. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kun gani ko? Sa'annan idan ka kalli hannunka kuma, tafin hannunka suna Allah ne. Idan kuka kalle shi da kyau, ka gani na farko da muka yaka, ka gani alifun, lamun, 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 ha. Kaga Allah zuwa gaban da ya tsaya. To da zaran ka fara sallah, da zaran ka ce Allahu Akbar, da zaran ka ce Allahu Akbar, to kamar hannunka a sama, idan ka dawo da shi ƙasa ba za ka gan shi. Wannan tafin hannunka shi da ke sama, shi ne suna Allah. Daga nan sai ka karɓa, sai ka kalla wannan gaban ka, ka kalla gaban hannunka daga waje, daga waje. Gashi dai shi ne kafin, ba'un, ra, har zuwa kafa. Gashi nan, ka gan shi, kafin, ba'un, ra, har zuwa kafa. Har zuwa kafa. Kafin, ba'un, ra'un, ga yana har zuwa kafa ka. To wannan kenan. Idan ka kalmashe, idan ka duba hannunka, ka gani kalmashe hannunka ga yana kafin. Kaga tafin hannunka shine sunan Allah, ga yana. Daga nan kafin. Daga wannan kuma, daga kwankwaso zuwa gwiwa shine ba. Kaga shi nan ba. Daga gwiwa Zuwa ƙasa shine ra. Kaga ra. Sa'annan wannan ra'u din yana fitowa jikin mutum lokacin da idan kai miƙa, ka tashi daga bacci kai miƙa, ko ka miƙar da ƙafanka, to lokacin ra yake fitowa, siffantowa. To ka gani, Allahu akbar da ya siffanto a ɓarayin dama na cikin kowane mutum. Sa'annan kuma banda haka nan nayi shi, za ku ga hanya biyu na yi kafin ɗin, ga nan, gashi nan kafin ɗin hanya biyu na yi shi. Ko kai haka ka ce Allahu akbar, ko kuma kai haka ka ce Allahu akbar, duk kafin gashi. Ko ka ce haka Allahu akbar, ko kuma kai haka, duk kafin. To kun ga yadda muke rubuta shi, ga nan, ga yadda muke rubuta shi. To kun ga wannan Allahu akbar da ya siffanto a ɓarayin dama na jikin mutum wanda na sa. Haka nan kuma ɓarayin hagu, tsayuwanka daga kwakwalwan hagu zuwa ƙafanka hagu shine alfin da ke tsaye a hagu, ga nan. Daga nan tafin hannunka zuwa gaban da ya tsaya shine suna Allah. Yanda alfofin Allahu ke biyar, haka yatsan hannunka ke biyar. Kuma idan kuka kalla kun gani, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ka gani ko? To ga yatsan hannunka nan, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To sa'an nan kuma idan ka kalla tafin hannunka zuwa gaba da ya tsaya shine suna Allah. Gashi nan, alifun, lamun, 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 ha. Kaga Allah. Sa'an nan da zaran ka zo sallah ka ce Allahu akbar, to ka bar hannunka a sama. Idan ka dawo da shi ƙasa ba za ka ga shi ba. Daga nan sai ka kalla kalmashin hannunka daga waje. Sai ka kalla kalmashin hannunka daga waje, za ga ya kalmaco kafun, ba'un, ra har zuwa kafanka. Gashi nan, kafun, ba'un, ra'un har zuwa kafanka. To kaga daga nan kalmashin, kaga kafun, gashi nan kafun. Daga kwankwaso kuma, daga nan gaban kwankwaso zuwa gwiwa shine ba. Kaga shi nan, daga gwiwa, gaban gwiwa zuwa ƙasa shine ra. Kun ga shi? To wannan ra'u din yana fitowa jikin mutum lokacin da idan kai miƙa, ko lokacin da ka tashi daga wancan kai miƙa, ko lokacin da ka tashi kana tsaye kai miƙa, lokacin da ra'un ke siffatowa a jikin mutum. To kaga Allahu akbar da ya siffato a ɓarayin hagu na jikin kowane mutum wanda sa ta. Sa'annan kuma za ku ga kafa ɗin na yi shi hanya biyu na yi kafa ɗin. Ko kai haka ka ce Allahu akbar, ko kuma kai haka ka ce Allahu akbar, duk kafin gashi nan. To kun gani ko? Kuma sa'annan kun ga yadda muke rubuta shi. To yanzu nan idan muka zo ɓarayin Qur'ani, Allahu akbar da ya siffanto a ɓarayin dama na jikin mutum, kowane mutum wanda Allah sa ta, wannan shine ɓarayin irin Qur'ani. Allahu akbar da ya siffanto a ɓarayin hagu na jikin mutum wanda Allah sa ta, wannan shine ɓarayi na biyu ga cikin Qur'ani. Wannan layi da ke tsakiyar jikin mutum gashi nan, shine ɓarayi na uku daga cikin Alƙur'ani. Wannan shine hanya tsakankana haka nan. Wannan shine hanyar da Allah ya zaɓa mana. Wannan kuma shine hanyar Allah. To sunan hanyar Allah kuma shine ɓarayi mafi kyau daga cikin Alƙur'ani. Ɓarayi mafi kyau daga cikin Alƙur'ani wanda Allah sata ya zaɓa mana sallah shine idan ka je cikin suratul Isra'il aya na 110 ƙarshen ya ce, wala taj'al bi salatika, kada ku bayyana sallah, wala tukhafit biha, kada ku koye sallah. Doka na ku sai ce to wabtagi baina zalika sabila, ku ba hanya tsakankana haka. To wannan hanya tsakankana haka ne shi ne kuma wato za mu daidaita makogwaro, shi ne kai baka bayyana ba sa na kuma kai ba koya, sai mutum ya zo kusa kusa da kai zai ji kamar wane yana karatu.
Wannan shi da hanya tsakankana kana hanya da Allah zaɓa. To wannan hanya tsakankana kana gashi nan a jikin mutum, wannan layi da ke tsakiyar jikin mutum ga nan, gashi nan kuma shi ne na zana. Haka nan bai tsaya nan ba. Kun ga na farko idan ka duba ganye, gashi nan a ganye, kun gan shi nan a ganye, layi na da ke tsakiyar ganye, hanya tsakankana kana. Idan kuka duba gashin tsuntsu, gashi ga yana, kun gan shi a tsakiya, ga yana a tsakiya, hanya tsakankana haka, gashi nan hanyar da Allah ya zaɓa mana, ga yana a jikin tsuntsu, a gashin tsuntsu. Bayan haka nan kuma bai tsaya nan ba, idan muka je goro, kun gani, ku kalla goro, ga hanya tsaka-tsaki ga nan a tsakiyar goro. To wannan shi ne nake so na bayani. Kaga yanzu da idan muka je cikin suratul Zumar aya na 18, Allah sai ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una al-ahsan ulaika hadahumullahu wa ulaika humul ulul albab. Yace waɗanda suka saurari kalma sa'an suka bi barayi mafi kyau daga cikin shi, waɗannan su ne Allah ya shirya, waɗannan su ne masu fahimta. Kaga alqur'ani kalma Allah ne. To idan ka saurari alqur'ani sa'an kuka bi barayi mafi kyau daga cikin shi, waɗannan su ne Allah ya shirya, waɗannan su ne masu fahimta. To ka gani barayi mafi kyau, ƙwaƙwarar hujjar za ku gane cewa Allah subhanahu wataala ya raba alqur'ani kashi kashi kenan. Gashi nan ga ayan. Daga nan kuma idan muka je cikin suratul Zumar aya na 55 ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabl an yatiyakum al'adab baghtatan wa antum la tash'urun. Yace ku bi barayi mafi kyau daga abin da aka sauko muku daga Allah kafin azaba ya zo muku lokacin da ba ku sani ba. Kun ga ayan nan. To barayi mafi kyau, ƙwaƙwarar hujjar za ku gane cewa Allah subhanahu wataala ya raba Qur'ani kashi kashi. Daga nan idan muka je cikin suratul Isra'il aya na 106 da kuma na 110. Kun gani nan aya na 106 ga nan yace wa qur'anan farraqna litaqrahu 'ala an-nasi 'alal muksin wa nazzalnahu tanzila. Yace qur'ani ne mun raba shi kashe kashe domin saboda karanta mutane, ce wa nazzalnahu tanzila, mun saukar da shi saukarwa. To kaga ne ko? To kaga inda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani cewa ya raba qur'ani kashe kashe. To yanzu na bari mu gani kashi nawa ne qur'ani ya rabu, kashi nawa ne Allah subhanahu wa ta'ala ya raba qur'ani. Daga nan kuma aya na 110 ga nan yace qul huwallahu ahad rahman ayyama tad'u lahu al-asma'ul lahil husna wala taj'al bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna zalik sabila. Yace ka kira Allah ko kira Rahmani, da kowane suna ka kira shi daɗe ne, shi ne mai sunaye masu kyau. Sai doka na farko Allah ya ce wala taj'al bi salatika, kada ka bayyana sallarka. Kaga wannan shine barai ɗaya da carfa. Doka na biyu ce wala tukhafit biha, kada ka ɓoye sallarka. Kaga wannan shine barayi na biyu daga cikin alƙur'ani. Doka na uku sai ce to wabtagi baina zalik sabila, amma kuma hanya tsakan kana ka. Kaga wannan shine barayi na uku da cikin alƙur'ani. To kaga ni qur'ani ya raba kashi uku. Allah subhanahu wa ta'ala ya raba alƙur'ani kashi uku. Ga ayan. To doka na farko, to kaga wannan rabuwan qur'ani kashi uku, ilmi ne ke bayan haka nan bai da ƙarshe. Kaga yanzu ne da muka kalla ganye, idan kuka kalla ganye gashi nan ɓarayin dama na ganye, wannan shine ɓarayi ɗaya tarɓare, ɓarayin hagu na ganye wannan shine ɓarayi na biyu da tarɓare, layi da ke tsakiyar ganye wannan shine ɓarayi na uku daga cikin alƙur'ani. To saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba alƙur'ani kashe ko yasa kuke ganin ko da ganye za ku gan shi a raba kashe. Haka nan kuma bai tsaya nan ba, idan muka zo gashin su, kun gani ɓarayin dama na gashin wannan shine ɓarayi ɗaya tarɓare, ɓarayin hagu na gashin wannan shine ɓarayi na biyu daga cikin alƙur'ani, layi da ke tsakiyar gashin wannan shine ɓarayi na uku na alƙur'ani. To saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba alƙur'ani kashi ko yasa ganin kowane gashin ku za ku ga shi a raba kashi. Daga nan bai tsaya nan ba, idan muka zo jikin mu, ka gani ɓarayin dama na jikin mutum wanda Allah sa hatta, wannan shine ɓarayi ɗaya tarɓare, ɓarayin hagu na jikin mutum wanda Allah sa hatta, wannan shine ɓarayi na biyu tarɓare, layi da ke tsakiyar jikin mutum wanda Allah sa hatta, wannan shine ɓarayi na uku daga cikin alƙur'ani. To saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba alƙur'ani kashi kashi, za a gani ko da jikin mutum a raba kashi. Daga nan kuma idan muka zo kan dabba wanda suke zama cikin daji, wanda suke zama gida, da wanda suke zama cikin ruwa, da ƙwarna da cinnaku da kiyashi, idan kuka duba jikin za ku ga su a raba kashi uku, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba alƙur'ani kashi uku. Daga nan bai tsaya nan ba. Kaga yanzu idan muka je kan Daga nan idan muka zo kan alola, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Alƙur'ani kashi uku, sai yasa kake ganin da zarar mun zo alola muke wanke hannaye mu sau uku lokacin alola, muke maimaitawa. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Alƙur'ani kashi uku, sai yasa ga da zarar mun zo alola muke kurkura baki sau uku lokacin alola. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Alƙur'ani kashi uku, sai yasa ga da zarar mun zo alola muke shakan hanci sau uku lokacin alola. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Alƙur'ani kashi uku, sai yasa ga da zarar mun zo alola muke wanke fuskar mu sau uku lokacin alola. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Alƙur'ani kashi uku, sai yasa ga da zarar mun zo alola muke wanke hannayen mu zuwa gwiwa hannu sau uku lokacin alola. To ka gani ko? To sa'annan sauran cikon kuma idan muka je cikin Suratul Ma'ida aya na 6 yace: ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq famsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Yace ya ku wanda kuka imani, idan ku za ku yi sallah ku wanke fuskan ku, sannan ku wanke hannayen ku zuwa gwiwa hannu, sannan kuma ku yi shafan kai. Wa arjulakum ila al-ka'bayn, sannan ku wanke kafafuwan ku zuwa idan sa. To kaga nan wurin Allah ya ce idan muka zo za mu yi alwala mu wanke fuskan mu. To kaga a fuska akwai baki, a fuska akwai hanci, kaga ko? To muna kuma wanke baki sau uku, muna maimaita sau uku. Haka nan kuma a fuska akwai hanci, muna shakan hanci sau uku lokacin. Sa'annan kuma a fuska kuma muke wanke fuska sau uku. Kaga duk wannan maimaitawa da muke yi wurin inda Allah ya raba Alƙur'ani kashi uku nan ne. Sa'annan kuma bai ci haka nan, daga nan gwiwa muke wanke hannaye zuwa gwiwa hannu, Allah ce mu wanke hannu. To kaga a hannu akwai tafa hannu, muna maimaita su, muna wanke su lokacin Allah. Haka nan kuma a hannu akwai gwiwa hannu, muna wanke shi su uku lokacin Allah. Kaga duk maimaita su uku lokacin Allah yana wurin rabon Qur'ani kashi. Daga nan sai Allah sai ya ce to famsahu bi ru'usikum, ku yi shafan kai. Kaga kamar yadda ka shafa kanka, haka nan zaka shafa kunne. Zaka fara shafa kai tukunna, sa'annan zaka shafa kunne. To da kai da kunne duk kai ne. Kaga ko? Daga nan wannan yana wurin jera kalmar Alƙur'ani. Ku bi daki daki ku jera kalmar Alƙur'ani yadda Allah ya jera shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ambata, ku yi shi kafin na biyu, za ku ga duk umarnin Allah yana bin juna kamar da Allah ya jera kansa. To Allah sai ya ce to ku yi famsahu bi ru'usikum, ku yi shafa kai kamar yadda ka shafa kanka, haka nan zaka shafa kunne. Zaka fara shafa kai tukunna, sa'annan zaka shafa kunne. To da kai da kunne duk kai. Daga nan sai aya sai ci gaba ce to wa arjulakum ila al-ka'bayn, sa'annan ku wanke kafafuwanku zuwa idan sahu. To kaga cikakken alola ga yana rubuce a cikin Alƙur'ani, cikakken alola. Sa'annan wannan ne kuma malaman Arabiya suka ce wai babu maimaita su uku lokacin Allah, sai da taimako hadisi ne za mu san su. Ka gani ko? To duk wani wanda ya imani da abin da malaman Arabiya suka ce wai babu maimaita su uku lokacin Allah sai da taimako hadisi ne za mu san duka wannan hadisi Annabi Muhammad. To ku tabbata ma kanku cewa kun yi imani cewa hadisin Allah shine Alƙur'ani bai cika ba. To amma gashi na ina nuna muku ma alwala cikakke, ko kwar hujjar ga cewa Qur'ani ya cika kenan. Cikakken alwala ga yana mace. To wannan kenan. Bai ta haka nan sai saboda Allah sai ya raba Alƙur'ani kashe ku. Ke za ga da zaran ka je ruku kake faɗin subhana rabbiyal a'la bi hamdihi sau uku lokacin da kake ka je ruku. Saboda Allah sai ya raba Alƙur'ani kashe, sai za ga da zaran ka zo sallah kake, da zaran ka je sujada kake faɗin subhana rabbiyal azim wa bihamdihi sau uku kake maimaita shi. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Alƙur'ani kashe, sai za ga da zaran ka kalla sama, sama na da yanayi uku, da yanayin haske, da yanayin duhu, da yanayin lokacin da sama ke bulu-bulu. Kaga kwakwaran hujja game da rabuwan Qur'ani kashi uku kenan. Daga nan sai Allah sai ce to wala taj'al bi salatika, kada ku bayyana sallah. Kaga wannan shi ne ɓarayi da tarkwa. Wala tuqabida, kada ka ɓoye sallah, ma'ana kada ka ɓoye sallah. Kaga wannan shi ne ɓarayi na biyu da tarkwa. Doka nan ku sai ce to wabtagi baina zalika ku ba hanya tsakankanin kana. Kaga wannan shi ne ɓarayi na kurtar. To kaman kai ne ka gaya ma ɗan uwanka cewa kada ka yi wannan, kada ka yi wannan, amma yi wannan. Allah ya mana dalla dalla ya faɗi a cikin suratul Isra'il aya na 12 ƙarshe aya ya ce wa kullu shay'in fassalnahu tafsila. Mun yi bayanin komai cikakken bayani. To ka gani doka na farko sai Allah sai ce to wala taj'al salatika, kada ka bayyana sallarka. Wannan shi ma'ana kada ku bayyana sallarka. Kaga wannan shine ɓarayi ɗin tarkwa. Doka na biyu ce wala tuhabida, kada ku bayyana sallarka. Wannan shine ɓarayi na biyu tarkwa. To kaga da bayyana da koyewa gabaki ɗaya Allah hana mai ce kada mu yi su. Bayyanawa da koyewa da musulman zamani suke a sallah babu shi a cikin Alƙur'ani. Saboda haka Alƙur'ani ya tankaɗo da bayyana da koyewa da musulman zamani suke a sallah Ya takar soje ya jefa musu da kayan su. Inda zaka samu bayyana da koya da musulmai za mu ke sallah a cikin hadisan Annabi Muhammad, nan da aka takarta aka ce mutum bayyana sallah mutum koyi. Sa'annan malaman Arabiya suka zo sun ce wai hadisan Annabi Muhammad bayani alqur'ani ke haka yake bayani alqur'ani. Sa'annan a cikin hadisan Annabi Muhammad suka ce wai akwai sahihi, akwai dahihi, wai akwai ingantattu hadisi, akwai wanda ba ingantattu ba. To da wanda ingantattu da wanda ba ingantattu ba, a cikin shi an rubuta aka ce mu je mu bayyana sallah mu je koyi. Kaga ko? To wannan bayyana sallah da koyi wannan kuma da musulman zamani suke sallah babu shi a cikin Alqur'ani. Shine kuma sallar subhi, barayin sallar maghrib, barayin sallar shayi, shine bayyana. Koya shine sallar zuhri, sallar asri, barayin sallar maghrib, barayin sallar shayi. Gabaki ɗaya babu shi a cikin Alqur'ani. Qur'ani ya tankaɗo to ya jefa masa da kayan. To kaga nan wurin ne zaka gane cewa waɗannan da suke cewa suna bin sahun, suna bin umarnin, suna bin Annabi, suna bin sahun Annabi, suna koyi da Annabi, duk ba sa bi. Duk wani wanda ke bayyana sallah yana koyawa, bai bin umarnin hadisin Allah shine Alqur'ani. Bai bin umarnin hadisin Allah shine Alqur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci kanshi a cikin suratul Zumar, yace Allahu nazzala al-ahsana al-hadisa. Allah ya ambaci kan cewa ya saukar da hadisinsa mai kyau. Kai da kanka ma da zaran ka ji Allah ya kira Qur'ani hadisi, ai daga nan zaka gane cewa Annabi bai da wani hadisi da ya wuce Alqur'ani. Ka gani ko? Amma gashi nan a cikin Alqur'ani hadisin Allah da ya aiko Annabi da shi yace kada mu bai, Allah yace kada mu bayyana sallah, kada mu koye, mu ba hanya tsakankana ka. Sai gashi nan aka ja rubuta cikin hadisan Annabi wanda aka rubuta aka mishi ƙarya, dan saboda ƙarya kai mishi aka za ka rubuta aka ce mu bayyana sallah mu koye. To kaga a cikin hadisin kuma suka ce akwai sahihi akwai dahi. To da sahihi da dahi gabaki ɗaya akwai bayyana akwai koyewa. To kaga kuma bayyana da koyewa wannan da musulman zamu suke sallah babu shi a cikin Alqur'ani. Qur'ani ya tankar su ya jefa musu da kayan su. To kaga nan ne za ku gane kwakwarar hujja cewa wannan hadisan Annabi da aka ruwaito ƙarya ne aka yi masa. Daga nan sai Allah sai ya ce to wabtagi baina zalik sun ko ba hanya tsakankana kana. To wannan hanya tsakankana kana da Allah ya ba mu umarni ya zaba mana ya ce mu bi, babu malami da ya taɓa bayani. Wannan suna nuna mana cewa Annabi bai isa da wannan saƙon bane. Tambaya da ke malaman Arabiya, wannan suna nuna mana cewa Annabi bai isa da wannan saƙon bane. To kuma wannan hanya tsakankana kana da Allah ya zaba mana shi ne kai ne zaka je tabuwar ka, shi ne kai baka bayyana ba sa na kuma kai baka koya. Sai mutum ya zo kusa kusa da kai zai ji kamar wane yana karatu, karatun ka zai zama to haka shi ne. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Kaga ban bayyana kuma boyewa. Sai mutum ya zo kusa kusa da kai zai ji kamar wane yana karatu. To wannan shi ne ɓarayi na ku daga cikin Alƙur'ani. Wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanyar da Allah za mana. To gabaki ɗaya sallar ka tun daga sallar subhi, sallar zuhuri, sallar asri, sallar magriba, sallar isha'i, shafa'i da wutri, nafila, tasbih, du'a. Duk karatu da karanta a cikin sallar ka, duk karatu da karanta a cikin tasbihin ka, duk karatu da karanta a cikin addu'a, za ku je tamuwar shi da kai baka bayyana ba sa na kuma kai baka koya. To wannan shi ne ɓarayi na kwanciyar Alƙur'ani. Wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanyar da Allah za mana, wannan kuma shi ne hanyar Allah. Kwakwara hujja game da haka, idan muka je cikin suratul Zumar aya na 23 ce, idan muka je cikin suratul Anfal aya na 24 yace ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirasulihi idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahinul bainal mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tusharun. Yace ya ku wanda ku imani, ku ansa kiran Allah da manzansa lokacin da ya kira ku zuwa ga abin da dai ba ku rai. Sannan ku san cewa Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya da ciki, sannan kuma a wurinsa ne za ta ramu. Ga ayan nan, kun gan shi nan, ga ƙarshen ayan cikin suratul Anfal aya na 24 yace wa alamu anna Allaha yahinul bainal mar'i wa qalbi. Kusan cewa Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya da ciki. Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya da ciki. Sannan sai ba mu doka a cikin suratul Isra'il aya na 110 ƙarshen aya sai ce to wabtagi baina zalik sabila, ko ba hanya tsakankana ka. To kaga hanya tsakankana ka na hanya Allah ne babu shakka ciki. To wannan hanya tsakankana ka nan shi ne kai ne zaka je kuma ko shi ne kai baka bayyana ba sana kuma kai duk karatunka a cikin sallah, duk karatunka a cikin tasbihi, duk karatunka a cikin du'a, za ku je ta shi ne kai baka bayyana ba sana kuma kai ko sai mutum ya zo kusa kusa da kai zai ji kamar wane yana karatu. To kun ga yadda yake kenan. To amma sai gashi nan malamanmu suka ce wai wannan hanya tsaka-tsaki da Allah ya zaba mana a sallah, cewa wai babu, ba za ka, in ka zo sai ka gama sallah lokacin da za ka yi addu'a, lokacin ne za ka ba hanya tsaka-tsaki. Dan saboda ayan ya faɗi Ayan ya ce qul ud'ullaha wa Rahman ayyama tad'u wa lahul asma'ul lahi husna wa la taj'al bi salatika wa la tukhafit biha wabtagi bayna zalika. Yace ka kira Allah ko kira Rahman, ko wani suna ka kira shi daidai ne, shine mai suna masu kyau. Sai doka na farko Allah ya ce wala taj'al bi salatika, kada ka bayyana sallanka, ma'ana kada ku bayyana sallanka. Doka na ce wala tukhafit, kada ka ɓoye sallanka, ma'ana kada ku ɓoye sallanka. Daga nan doka na ku sai ta ce wabtagi bayna zaka, ka bi hanya tsakaninka, ma'ana ko ba hanya tsakaninka. Sai suka ce wannan ayan bai bayanin da yake yi sai ka gama sallah lokacin da zaka daidaita mako, idan ka zo zaka yi addu'a lokacin da zaka daidaita makogoranka. Kaga zancen banza ne, zancen ko. To wannan magana da suka yi, dalilin magana da suka yi shi ne ya sa na taho da tambaya. Na taho da tambaya. Tambaya da nake shi ne, idan aka rubuta a cikin Alƙur'ani aka ce mu bayyana sallah mu ɓoye? Dan saboda na duba Alƙur'ani daga Fatiha har zuwa Nasi, duk sura da ke cikin Alƙur'ani na duba, duk aya da ke cikin Alƙur'ani na duba, duk kalma da ke cikin Alƙur'ani na duba, ban ga inda Allah ya rubuta ya ce mu bayyana sallah sa mu ɓoye ba. Ban ga shi. Ina neman shi har yau ɗin nan. Sa'annan kuma wannan aya guda ɗaya wanda ke cikin Suratul Isra'il, aya na 110, shine Allah ya yi bayanin doka uku. Ya ce wala taj'al bi salatika, kada ku bayyana sallan ku, wala tukhafit biha, kada ku ɓoye, wabtagi baina zalika, za ku ba hanya tsakana kana. Wannan hanya shine wannan aya shine kawai aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a cikin Alƙur'ani. Shine kawai aya kacal da ke cikin Alƙur'ani kenan da Allah ya ba dokar sallah. To ina neman bayyana da koya da musulmai za su suke a sallah, ina neman wannan aya ko wani a Qur'ani inda aka rubuta aka ce bayyana sallah ko. Wannan tambaya ne ga malamai Arabiya zuwa malaman duniya zuwa musulman duniya wanda suke bayyana sallah suke ɓoyewa. To ka gani ko? To kun gani, to sai Allah sai ya ce to wabtagi bayyana zalika, za ku ba hanya tsakankana ka. Wannan hanya tsakankana ka shi ne kai ne zaka daidaita makogoranka, shi ne kai baka bayyana ba sana kuma kai ko duk karatun ka cikin sallah, duk karatun ka cikin zunubi, duk karatun ka cikin du'a, za ku daidaita makogoranka, shi ne kai baka bayyana ba sana kuma kai sai mutum ya zo kusa da kai zai cika wani da karatu. To kun ga yadda yake kira. To wannan kuma bai ci haka nan, duk wani wanda bai bin hanya tsakankana ka na hanya Allah, to haka nan ma bai bin umarnin hadisin Allah shine Alqur'ani wanda Allah sai ko annabi, kuma bai koyi da annabi, bai bin sahun annabi. Duk wani wanda ke bayyana sallah yake boyewa, wannan bayyana sallah da suke da boyewa ga baki ɗaya babu shi a cikin Qur'ani. Qur'ani ya tankaɗo to ya je hamsa da kasu inda zaka same shi a rubuce cikin hadisai da aka rubuta aka yi ma annabi ƙarya. To wannan duk wani wanda yake bayyana sallah yake boya, to yana bin hadisai ne wanda malaman Arabiya suka ruwaito suka yi ma annabi ƙarya. Wannan yake. Sa'annan kuma bai bin hadisin Allah shine Alqur'ani wanda Allah ya sauka ma da annabi ya aiko shi. Duk wani wanda ke wanda sai waɗanda suke bin Alƙur'ani shine wanda suke bin hanya tsakankana kana hanyar da Allah ya ba annabi umarni ya isa mana sako. Ke daidaita makogwaro shine kai baka bayyana sana ko kai ko ba. Wannan ke. To bai ci haka nan wannan hanya tsakankana kana hanya Allah, suna hanya tsakankana kana hanya Allah shine ɓarayi mafi kyau da Alƙur'ani, wanda idan ka je cikin Suratul Zumar aya na 18 sai ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika hadahumullahu ulaika humul ulul albab. Yace waɗanda suka saurari kalma sa'an nan suka bi ɓarayi mafi kyau daga cikin shi, waɗannan su ne Allah ya shirya, waɗannan su ne masu fahimta. Kaga Alƙur'ani kalma Allah ne. To idan ku saurari Alƙur'ani sa'an nan ku ɓarayi mafi kyau daga, idan musulmai suka saurari Alƙur'ani sa'an nan suka ɓarayi mafi kyau daga cikin shi, to kaga hanya tsakankana kana shine hanya Allah. To suna hanya tsakankana kana hanya Allah shine ɓarayi mafi kyau daga cikin Alƙur'ani. To waɗannan su ne Allah. Wannan idan musulmai suka bi haka, suka bi hanya tsakankana kana hanyar da Allah za mana a sallah, a azumi, a hukunci, a duk wani al'amari, to waɗannan su ne Allah ya shirya, waɗannan su ne masu fahimta. To kun wani hanya tsakankana kana hanya Allah shine ɓarayi mafi kyau da cikin Alƙur'ani. To yanda za ku yi ku gane hanya tsakatsakin nan da Allah ya zaɓi mana da kyau. Kun ga na farko idan kuka kalla sama, sama na da yanayi uku, da yanayin haske, da yanayin duhu, da yanayin lokacin sama ke bulbul. To kaga idan ka zo ɓarin Qur'ani, idan sama na tare da hasken shi gabaki ɗaya, wannan shi ne daga safe zuwa yamma. Kun ga lokacin nan yana, wato yana da tsawo, yana ɗaukar awowi kusan awa 12. Kun ga lokacin nan yana da tsawo, yana da faɗi. Wannan shi ne ɓarayi ɗaya da Alƙur'ani. Idan sama na tare da shi ne da daddare zuwa waye gari. To kun gani ko lokacin nan yana ɗaukar awowi kusan awa 12. Kun ga lokacin nan yana da tsawo, yana da faɗi. Wannan shi ne ɓarayi na biyu daga cikin Alƙur'ani. Amma lokacin da sama ke bulu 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 bulu, lokacin nan mintuna ne. Kun gani bai da faɗi, siririri ne. To lokacin nan wannan shi ne ɓarayi na uku daga cikin Alƙur'ani. Wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanya Allah.
Shi da hanyar da Allah zaba, wannan shi da hanya Allah. Suna hanya Allah kuma shi da farayi mafi kyau da sarfa. To kaga layi da ya to tsakankanin, da yake to tsakankanin fari da baki na alfijir, wannan shi ne lokacin da sama ke bulbulo, don saboda lokacin nan mintuna ne, lokacin nan bai da tsawo, bai da faɗi, mintuna ne, siriri ne. To wannan shi ne layi da ya to tsakanin fari da baki na alfijir. To lokacin da sama ke bulbulo ɗin nan shi ne bayan sallah asuba, lokacin sama ke bulbulo, lokacin nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kuri cewa mu tsaye da cire sha, ma'ana mu ɗauki azumi. Daga nan kuma lokacin nan shi ne bayan sallar magariba kafin sallar isha'i, lokacin sama ke bulbulu, lokacin ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu umarni cewa mu sha azumi. Kaga daidai lokacin da ka ɗauko azumi, daidai lokacin da ka sha azumi. To lokacin sama ke bulbulu, wannan shi ne farayi na ku daga cikin Alqur'ani, wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanya da Allah zaba, wannan shi ne hanya Allah. To suna hanya Allah kuma shi ne farayi mafi kyau da carfa. Wanda Allah sai bayani a cikin suratul Baqara aya na 187, ƙarshen aya ya ce: "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, thumma atimmu siyama ila al-layl." Yace ku tsaye da ci da sha lokacin da na yake to tsakankanin fari da baki na fiti, lokacin da shi ne bayan sallar asuba, lokacin sama ke bulbul. Sannan sai ce to summa atimmu siyama ila, ku sha azumin ku lokacin da ya fara. Lokacin da ya fara shi ne bayan sallar magriba kan sallar sha, lokacin sama ke bulbul. A ga daidai lokacin da ka azumin ka, daidai lokacin ka sha azumin. To aya ya ce: "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr." Ku tsaye da ci da sha lokacin da layi ke to tsakankanin far da baki na fiti, wannan shi ne bayan sallah asuba, lokacin sama ke bulbul. A gani lokacin da mintuna ne, lokacin da bai da faɗi, siriri ne. To daidai lokacin da ne Allah sai ba mu umarni cewa mu tsaye da ci ma'ana mu ɗauki azumi. Daga nan aya sai ce to summa atimmu siyama, ku sha azumin ku lokacin da ya fara, shi ne bayan sallar magariba kafin sallar isha, lokacin sama ke bulbulu. Kaga dai lokacin da ka ɗauka azumin ka, dai lokacin da ka sha azumin ka. To dan lokacin sama ke bulbulu, wannan shi ne fara nan ku da fitar kwani, wannan shi ne hanya tsakana kana, wannan shi ne hanya da Allah zabana, wannan shi ne hanya Allah. To suna hanya Allah kuma shi ne faragi mafi kyau da fitar kwani. Kun gani yadda za ku gane ma hanya tsaka tsaki kenan a azumi. Daga nan kuma bai tsaya nan ba, idan muka zo kan ganye, kun ga idan ka kalla ganye, ɓarayin dama na ganye kun gani yana da tsawo, yana da faɗi, wannan shi ne ɓarayi ɗaya da fitar kwani. Ɓarayin hagu na ganye kun gani yana da tsawo, yana da faɗi, wannan shi ne ɓarayi na biyu da tarkwani. To wannan layi da ke tsakiyar ganye kun gani bai da faɗi, siririri ne. To kun gani wannan shi ne ɓarayi na kwarciyar kwani, wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanya Allah a kowane ganye. Kuma idan ku duba kowane ganye za ku tarar shi da wannan layi. Wannan suna hanya tsakankana kana, kuma hanya Allah shi ne ɓarayi mafi kyau da tarkwani. Haka nan idan muka zo kan gashin, kun gani ɓarayin dama na gashi kun gani yana da tsawo, yana da faɗi, wannan shi ne ɓarayi da tarkwani. Ɓarayin hagu na gashin kun ga yana da tsawo, yana da faɗi, wannan shi ne ɓarayi na biyu da tarkwani. To layi da ke tsakiyar gashin to kun gan shi nan bai da faɗi, siriri ne. To wannan shi ne ɓarayi na uku da cikin kwani. Wannan shi ne hanya tsakankana kanan, wannan shi ne hanya Allah. To suna hanya Allah kuma shi ne ɓarayi mafi kyau da tarkwani. Idan ku duba kowane gashi za ku tarar shi da wannan layi. Dan da haka nan bai tsaya nan ba. Idan muka zo jikinmu, kun gani ɓarayin dama na jikin kowane mutum wanda sa ta, kun ga yana tsawo, yana da faɗi, wannan shi ne ɓarayi da tarkwani. Ɓarayin hagu na jikin mutum wanda sa ta, kun gani yana da tsawo, yana da faɗi, wannan shi ne ɓarayi na biyu da tarkwani. To layin nan da ke tsakiyar jikin mutum gashi nan, wannan layi da ke tsakiyar jikin mutum kun gan shi nan siririri ne, gashi nan, kun gan shi siririri ne wannan layi, gashi nan kuma ga nan. Kun gani wannan shine ɓarayi na uku da tarkwani. Wannan shine hanya tsakankana haka nan, wannan shine hanya da Allah zabana, wannan shine hanya Allah. To suna hanya Allah kuma shine ɓarayi mafi kyau da tarkwani. Idan ku duba kowane cikin mutum za ku tarar shi da wannan layi. Sa'an nan ko bai tsaya nan ba, idan muka je goro, ga goro nan. Kun gani ɓarayin dama na goro kun ga yana da tsawo, yana da faɗi, wannan shine ɓarayi da tarkwani. Ɓarayin hagu na goro kun ga yana da tsawo, yana da faɗi, wannan shine ɓarayi na biyu da tarkwani. To layi ne da ke tsakiyar goro kun gan shi na siriri ne, bai da faɗi. Wannan shine ɓarayi na uku da tarkwani. Wannan shine hanya tsakankana kana, wannan shine hanya Allah. To suna hanya Allah kuma shine ɓarayi mafi kyau da tarkwani. Sa'an nan kuma bai tsaya nan ba, idan muka je dabbobi wanda suke zama cikin daji, wanda suke zama cikin daji, wanda suke zama cikin ruwa, da ƙwarna, cinaku da kiyashi, idan kuka duba cikin su za ku tarar da wannan layi nan kamar yadda yake cikin haka haka, gashi nan, ga yana a cikin goro. To kun gani ko? To idan kuka duba cikin zaki za ku ga layi nan yana jikin shi haka nan. Wannan layi ne shine to tsakanin da zaki dabda, wannan layi ne shine to tsakanin hancin zaki dabda, wannan layi ne shine tsaga bakin shi, wannan layi ne shine to tsakanin ƙirjin zaki dabda, wannan layi ne shine wuce bayan shi to tsakanin bayan zaki dabda. To idan ku zo ɓarin ƙwaya ne, ɓarayin dama na jikin dabba kun ga yana da tsawo, yana da faɗi, wannan shine ɓarayi da tarkwani. Ɓarayin hagu na jikin dabba kun ga yana da tsawo, yana da faɗi, wannan shine ɓarayi na biyu da tarkwani. To layi da ke tsakiyar jikin dabba kun gani wannan bai da faɗi, siririri ne, wannan shine ɓarayi na uku da tarkwani. Wannan shine hanya tsakanin kana, wannan shine hanya Allah. To suna hanya Allah kuma shine ɓarayi mafi kyau da tarkwani. Haka nan kuma idan muka zo jikin tsuntsu, idan kuka duba jikin tsuntsu za ku ga akwai layi da ke tsakiyar jikin tsuntsu. Kun gani ko? Idan muka zo ɓarayin Qur'ani, ɓarayin dama na jikin tsuntsu kun ga yana da tsawo, yana da faɗi, wannan shine ɓarayi da tarkwani. Ɓarayin hagu na jikin tsuntsu kun ga yana da tsawo, yana da faɗi, wannan shine ɓarayi na biyu da tarkwani. Layi da ke tsakiyar jikin tsuntsu haka za ku ga shi. Kun gani siriri ne, bai da faɗi, wannan shine Bari ina ku da alƙur'ani, wannan shi da hanya tsakana kan wannan shi da hanya Allah, to sunan hanya Allah kuma shi ne bari mafi kyau da alƙur'ani. Haka nan kuma sai Allah sai babu doka sallah, ya ce wala taj'al bi salatika, kada ku bayyana sallah. Kaga idan ka bayyana sallanka kamar yadda musulman zamani suke bayyana sallah, kaga wanda ke nesa zai riƙa yana jin karatunka, kaga wannan yana da tsawo, yana da faɗi. Wannan shine bari idan tarkwa. Allah ya ce wala taj'al bi salatika, kada mu bayyana sallah. Sai gashi nan musulman zamani suna bayyana sallah, har ya kai ga cewa suna amfani da loudspeaker wanda yake idan mutum yana nesa zai riƙa yana jin, saboda mutum da yake nesa riƙa yana jin karatunka. To sai Allah sai ya ba mu doka a cikin Qur'ani cewa la taj'al salatika, kada ku bayyana sallah. Idan ka kuskura ka bayyana sallah kamar yadda musulman zamani suke bayyana sallah, kaga wanda ke nesa zai riƙa yana jin karatunka, kaga wannan yana da tsawo, yana da faɗi. Wannan shine fari ne tarfa. Sa'annan sai Allah sai ya ce to wala tukhafil biha, kada ku koyi sallah. Idan ka kuskura ka koyi sallah kamar yadda musulman zamani suke koyi sallah, kaga wannan yana da tsawo, yana da faɗi. Wannan shine fari daga cikin Alƙur'ani. Ko kwara hujja da gane cewa koyi sallah yana da tsawo, yana da faɗi, kaga idan muka cikin suratul Taha aya na 7 ya ce wa in tajhara bil qawlika fa innahu ya'lamu sirra fa. Idan ka bayyana ibadanka, to Allah ya san sirri da kuma abin da ke cikin duhun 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 duhun. Fa innahu ya'lamu sirra fa, Allah ya san sirri da abin da ke cikin duhun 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 duhun. Kaga wannan yana da tsawo, yana da faɗi. To Allah sai ya ce maka wala tukhafit biha, kada ka ɓoye sallarka. Idan ka kuskura ka ɓoye sallarka kamar yadda musulman zamu suke ɓoye sallah, kaga wannan yana da tsawo, yana da faɗi. Wannan shine ɓarayi na da tarkwani. To sannan sai Allah sai ba mu doka na kusa, ce to wa mutaki baina zalika sabila, ko ba hanya tsakankana ka. To wannan hanya tsakankana ka, sai mutum ya zo kusa kusa da kai zai ji kamar wane yana karatu. Sai mutum ya kaga wannan bai da faɗi, siririri ne. Wannan shi ne ɓarayi na daga cikin alƙur'ani. Karatun ka zai zama to haka shine
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim.
Kaga babba yana kuma ba sai mutum ya zo kusa kusa da kai zai ji kamar wane yana karatu. To kaga wannan bai da faɗi, siririri ne. Wannan shi ne ɓarayi na kurcar kwani, wannan shi ne hanya tsakana kana, wannan shi ne hanya Allah. To su da hanya Allah kuma shi ne ɓarayi mafi kyau da kwani. To kaga yadda za ku gane hanya tsaka-tsaki, hanyar da Allah zaba da kenan a sallah, azumi, duk wani alama kun gan shi. To wannan kenan. To wannan kuma hanya tsaka-tsaki da Allah ya zaba mana, kaga misalin shi da idan kuna cin abinci, sai lokacin da kake ci abinci kai shiru, ka saurari taunawan abinci da kake a bakinka, za ka ji ƙaran nan kaɗan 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 kaɗan, sai mutum ya zo kusa da kai zai ji kamar wane yana ci abinci. Haka nan kuma wannan ƙaran hanya tsaka-tsaki, hanyar da Allah za mana ma'ana ɓarayi mafi kyau da carwa ne. Idan wuta na kamawa, idan wuta na kamawa, ka saurari ƙaran wuta nan, za ka ji shi kaɗan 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 kaɗan. To shi ne sai Allah sai ce to mu daidaita makogwaro, shi da kai baka bayyana ba, sa kuma kai sai mutum ya zo kusa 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 da kai zai ji kamar wane yana karatu. To wani ke to kun gane yake kenan. To gabaki ɗaya sallan ka tun daga sallan subhi, gabaki ɗaya sallan ka gabaki ɗaya, duk karatu da aka yi zaka daidaita makogwaro, shi ne kai baka bayyana sa da kuma sallan ka, karatu da aka karanta cikin sallan ka, ka je ruku'u, duk karatu da aka cikin ruku'u duk zaka daidaita makogwaron ka, shi ne kai baka bayyana sa da kuma kai ba. Haka nan kuma sujada, karatu da karanta cikin sujada zaka daidaita makogwaro, shi ne kai baka bayyana sa da kuma kai karatun tahiyya zaka saita bakinka, zaka daidaita makogwaro, shi ne kai baka bayyana sa da kuma kai. To wannan ke kana gama sallah sai Allah sai ba mu doka na biyu a cikin suratul Jum'a, ya ce fa iza qudiyatis salati fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Yace idan ku gama sallah ku rarrabu ɗaya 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 a cikin ƙasa. Idan ka ga dama ka je gidan ka samu ɗaya ka zanna kai kaɗai. Daga nan sai aya sai ce to wabtagu min fadlillahi, sannan ku nemi falalan Allah, wadhkurullaha kaseeran, sannan ku tuna da Allah sosai, la'allakum tuflihun, wataƙila ku za ku samu nasara. Kaga da ko? To sallah da muke gabaki ɗaya daga farkon shi har zuwa ƙarshe shine umarni na farko da Allah sai ba mu. Sa'annan muna gama sallah sai Allah sai ba mu doka na biyu, ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, idan ku gama sallah ku rabu ɗaya ɗaya cikin sa. Kaga da ko? To kun ga nan wurin jera kalmar alqur'ani, ku bi kalmar alqur'ani, ku bi shi dake ku jera shi kamar yadda Allah jera shi, wanda Allah sa ya fara ambata kun shi kafin na biyu. Za ku ga duk umarnin Allah yana bin juna kamar yadda Allah jera kasa. Bayan can haka nan, kafin na zo bayanin umarni na biyu ɗin nan, ina so na yi bayani game da karatun da muke karanta a cikin ruku'u da sujudi. Kaga malama Arabiya suka su ga musulmai cewa wai a cikin ruku'u ku riƙa kuna karanta subhana rabbiyal azim bihamdihi, a cikin sujada ku riƙa kuna karanta subhana rabbiyal ala bihamdihi. Kun ga wanda suka faɗi ba daidai ke ba. Kaga ko?
Misali shi ne kamar mutum ne da ya zo masallaci bai yi alula ba, kawai sai shiga cikin masallaci kawai sai je ya yi sallah, da ya gama sallah lokacin ya fito yana alula, daga nan ya tashi wuce. Misalin abin da suka ce musu kenan. To ku duba yadda yake. Kaga na farko idan muka je cikin suratul Baqara aya na 125 yace: wa iz ja'alna baita masabatan lin-nas wa amnan wattakhadhu min maqami Ibrahim musalla wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahhira al-bayta lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'is sujud. Kaga ko aya yace war-ruk'is sujud, war-ruk'is sujud. Kaga da ruku'u shine kalma na farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ambata a ƙarshen ayat. Shi yasa ga abu na farko da muke a sallah shine ruku'u. Daga nan sai ce sujud, war ruka'i sujud. Sujud shine kalma da biyu. To kaga dai abu na biyu da muke a sallah shine sujada. Kaga idan ka bi shi haka ka jera kalmar Alqur'ani kamar da Allah jera shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ambata kashi kafin nan. Daga nan kuma karatun ka cikin ruku'u shine subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, dan saboda shine umarni na farko da Allah ya bamu. Sa'annan kuma karatun ka a cikin sujada shine subhana rabbiyal azim wa bihamdi, dan saboda wannan shine kalma na biyu da Allah ya ambata. Wannan yana wurin jera kalmar Alqur'ani kamar da Allah ya jera kazi. Wannan idan muka je cikin suratul Ayatul Kursi, suratul Baqara aya na 255 ce: Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Kaga ne Ayatul Kursi ya kare ce wa huwal aliyyul azim, wa huwal aliyyul azim. Ka gani Aliyu shine Allah ya fara ambata. To ka gani karatunka a cikin ruku shine subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. To ka gani a'la Aliyu duk kalma ɗaya, a'la Aliyu duk kalma ɗaya. To ka gani ko? To ka gani karatun da ya karanta a cikin ruku shine subhana rabbiyal a'la bihamdi. Daga nan kana gamawa, daga nan sai Allah sai ya ce to wa huwal aliyul azim, azim. Kaga shine kalma da bi da har mata a ƙarshe a tukuso. To karatunka a cikin sujada shine subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim. To kaga idan kai shi haka, kaga ka biyo kalmar Alqur'ani ka jera shi kamar da Allah jera kansa, wanda Allah ya fara fata ka shi kafin nan. To daga nan kana gama sallah gabaki ɗaya sai Allah sai ya ce to ya faɗi ya bamu doka da biyu a cikin suratul Jum'a, yace fa iza qudiyatis salati fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Yace idan kuka gama sallah ku rarrabu ɗaya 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 a cikin sa. Daga nan sai ce to wabtagu min fadlillahi, sa'annan ku nemi falalan Allah, wadhkurullaha kaseeran, sa'annan ku tuna da Allah sosai. Aya sai ce to la'allakum tuflihun, wataƙilan ko za ku samu nasara. To nan wurin kaga Allah ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard, idan kuka gama sallah ku rabu ɗaya ɗaya a cikin sa. Idan kaga dama ka je gidan ka samu wuri ɗaya ka zanna kai kadai. To kaga doka da Allah ya ba mu kenan. To amma yau dina gashi na mun waye gari malaman mu gabaki ɗaya idan za su zo za su yi sallah, idan suna gama sallah sai ga sun zanna wuri ɗaya, sun zanna wuri ɗaya, har ya kai ga cewa suna haɗa hannu suna addu'a. Ina Allah ya rubuta a cikin Alƙur'ani ya ce ku zanna wuri ɗaya idan ku gama sallah har ku haɗa hannu ku ta addu'a? Ina Allah ya rubuta shi? Ka gani ko? To kun ga wannan da suke yi, haɗa hannu da suke addu'a nan gabaki ɗaya babu shi a cikin Alƙur'ani. Qur'ani ya tankaɗo shi waje ya jefa masa da kansu. Idan suka gama sallah zama da suke har ya kai ga cewa suna haɗa hannu suna addu'a, babu shi a cikin Qur'ani. Qur'ani ya tankaɗo shi waje ya jefa masa da kansu. Wanda ke cikin Alƙur'ani Allah ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard, idan kuka gama sallah ku rarrabu ɗaya ɗaya cikin sa. Idan ka ga dama ka je gidan ka samu wuri ɗaya ka zanna kai kadai. Daga nan haka nan kuma wannan doka shine kuma Allah ya bamu a cin abinci. Allah ya faɗi a cikin suratul Zumar aya na 53 ya ce ya ayyuhallazina amanu la tadkhulan nabiyyan illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra zinahunna fa idza ta'ibtum fadkhulu fa idza ta'ibtum fantashiru wala musta'nis alhadis. Gan ko yace ya ku wanda kuka imani, kada ku shiga gidan annabi sai an ba ku izini da domin saboda ku je ku ci abinci, kuma kada ku je ku yi zaman jiran nuna abinci lokacin abinci bai nuna ba. Daga nan sai Allah sai ya ce to fa iza tu'ibtum fadkhulu, idan aka gayyace ku shiga, fa iza tu'ibtum fantashiru, idan kuka gama ci kuka koshi ku rarrabu ɗaya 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 da cikin sa, wala musta'anisul hadith, ba tare da ku yi magana juna ba. Kaga ne ko? Kaga doka iri ɗaya ne Allah sai ba mu. To amma sai gashi na yau din musulmai idan suka zo suna cin abinci suna cin walima, za a tara suna surutu. Daga nan idan suka gama cin walima kuma sai ga sun zanna wuri ɗaya har ya kai ga cewa suna surutu.
Kaga wannan da suke yi babu shi a cikin Alƙur'ani, saboda haka Qur'ani ya tankaɗo to ya jefa masa da kayan. Kaga na farko, da zaran kun zo kuna cin abinci, kuna cin walima, ku zanna ku shiru. Kuna cin abincin walima ko kadai ka kasance kadai kana cin abinci ko ku da yawa, ku shiru, kai shiru ko ku shiru. Sa'annan ka saurari ƙaran abinci da kake tauna, zaka ji shi kaɗan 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 kaɗan, sai mutum ya zo kusa da ke zai ji kamar wani na ci abinci. To kaga hanya tsaka tsaki, hanyar da Allah za mana kenan sallah. To hakan nan kuma wannan kuma shi ne umarni da Allah ba ma sallah. Ya ce wala tajhar salatika, kada ku bayyana sallah ku, wala tukhafita, kada ku ɓoye, wa bitagi bayyana zalika, za ku ba hanya tsaka kana kana. To hanya tsaka kana shi ne kai ne zaka daita kokor ka, shi ne kai baka bayyana ba sa kuma kai kuma sai mutum ya zo kusa kusa da kai zai ji kamar wani na yana karatu. To haka nan gabaki ɗaya sallar ka, karatun da ka karanta a cikin sallah gabaki ɗaya, ka gani ko? To haka nan kaga kuma ci abincin kai shiru ka saurari ƙaran tauna abinci, zaka ji kaɗan kaɗan. Daga nan kaga doka yi da ɗaya. Daga nan kuna gama, kana gama sallah, sai Allah sai ce fa idza qudiyat salat fantashiru. Kuna gama sallah ku rarrabu ɗaya ɗaya a cikin sa. Sannan kuma Allah na duk da haka nan doka iri ɗaya Allah ya ba mu a ci abinci, yace fa idza ta'intum fantashiru. Kuna gama cin abinci ku rarrabu ɗaya ɗaya a cikin sa, wala musta'nisul hadith, ba tare da kun magana juna ba. Ka gani, kun ga doka iri ɗaya. Daga nan a cikin suratul Juma'a sai Allah sai ta to wabtagu min fadlillahi, sannan ku nemi falalan Allah, shine yin tasbih. To tasbihin nan da za ku yi, kaga na farko za ku daidaita makogaron ku, shi ne kai baka bayyana ba sa na kuma kai koyi ba. Duk karatu za ku karanta a cikin tasbihi, za ku daidaita makogaro. Sa'annan kuma idan ku za ku yi tasbihi, tafin hannunku za ku yi amfani da shi, don saboda tafin hannunku shi ne suna Allah. Yadda alfofa Allah ke biyar, haka ya hannu ke biyar. Da ko kuma da kuka tafin hannunku suna Allah ne. Allahu akbar ya san fito a jikin mutum wanda sa hanta. Kaga magana ya kare, wato bayanin gabaki ɗaya game da sallah ke. Allahu akbar ya san fito a cikin mutum, kaga ne kuma shi ne na gashi nan. To kaga ne tafi hannunka suna Allah ne. Saboda haka idan ka za ka yi tasbihi, kai koyi amfani da tafi hannunku. Allah sai ya tsaga maka inda za ku yi tasbihi a hannunku, ya tsaga maku inda za ku daddana, ɗauki hannunku daddana akan yatsu. To wannan tafi hannunku suna Allah ne, ko me ka danna a nan ya kai ga Allah, don saboda tafin hannunku suna Allah ne. Ka gani ko? To nan wurin wannan kuma shi ne ke ba da kwakwarar hujja da Allah ke cewa ya faɗi a cikin suratul Ma'ida, ya ce al-yawma atmamtu lakum dinakum wa atmamtu ni'mati alaykum wa raditu lakum al-islam dinan. Yau na cika muku addinin ku kuma na cika nima na akan ku, wa raditu lakum al-islam dinan, kuma na za muku addinin musulunci. Ka gani ko? Kwakwarar hujja da haka kenan. Kaga tafi hannu ku suna Allah ne. Bai can haka nan kuma Allah ya faɗi a cikin suratul Baqara aya na 186 ya ce wai za su halaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i za da ani falyasjibu li wa liyu'minu bi la'allakum yarshudun. Yace idan bayi na suka tambaye ka game da ni Allah, to ka ce musu ina kusa kuma ina ansa kiran wanda ya kira ni. Saboda haka ka bas wato su bi umarni na sa na kuma wataƙilan ko za su zamanto wanda suke a daidai. To ka gani nan wurin tafa ka suna Allah ne, sai Allah sai ya tsaga maka inda za ka yi danna ka yi tasbihi akan yatsunka, ko me ka danna ya kai ga Allah. To ka gani za ka ɗauki ɗan yatsa ka ɗaya ne ka danna kana subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah. Kuma wannan subhanallahi walhamdulillah da kake faɗi a baki za ka daidaita maƙoranka, shi ne kai baka bayyana sa na kai kuwa duk karatu da karanta a cikin tasbih shi ne kuma haka
Subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah.
Kaga ban bayyana kuma bai ba, ban bayyana ba sa na kuma ba, sai mutum ya zo kusa da kai zai cika mawani da kai. To kaga kenan. To haka zaka ɗauka. To kuma wannan ɗaukan hannunka da kake kana danna kake subhanallahi walhamdulillah, ka daidaita howar kake faɗi, hanya tsakankana haka na hanya Allah ka bi kake daddanawa. Kaga na farko idan muka zo ɓarayin Qur'ani, tafi hannunka da ke sunan Allah shi ne ɓarai ɗaya da Qur'ani, sai Allah sai ya tsaga maka inda zaka danna akan yatsunka da zaka danna kai tasbihi. Kaga wannan shi ne ɓarai na biyu da Qur'ani. To ɗaukan hannunka da kake kana dannawa kana dannawa subhanallahi walhamdulillah, sai ka ɗauka sai ka danna sana, sai ka ɗaga hannunka sama sana kai gaba sai ka danna. In ka ɗaga ka danna kai subhanallahi walhamdulillah sana, sai ka ɗaga hannunka sama sana sai ka danna. Kamar misali shine tafiyar da kake a gaban ka. Kaga idan zaka tafiya dole ne zaka ɗaga kafa ɗaya gaba. Idan ka ɗaga ka aji sannan sai ka ɗago ɗaya a baya sai ka aji.
Ka gani ko? Duk hanya tsakankana kana hanya Allah. Shi yasa ga zaka zo tasbih ka ga danna, sai ka daga hannunka sama, sai ka danna. Kaga hanya tsakankana kana hanya Allah kake bi muke tasbih. To wannan kenan. To saboda haka wannan tasbihin zamani da musulmai zamani suke amfani da shi, kun gani, kafin na ce wani abu, kun gani Qur'ani ya tankado su, ya jefa masa da kayan su. Idan kai kusura kai amfani da tasbihin zamani, kamar kai ne ka raba kanka da rahama Allah. Tafa hannunka suna Allah ne. Allah ya tsara maka yadda zaka yi tasbih akan hannunka, sai ka je kai amfani da tasbih zamani. Me kai kenan? Ka raba kanka da rahama Allah. Wannan kenan. Saboda haka ku yi amfani da tafa hannu, sunan Allah ne. Allah ya tsaga maka yadda zaka tasbih, ko mai ka danna wurin ya kai ga Allah dan saboda sunan Allah ne. Wannan kuma shine ke ba da kwakwar hujja cewa cikon addinin musulunci. To bai ci haka nan, sai haka nan ma abinci. Idan ku zo za ku ci abinci, ku yi amfani da tafin hannu ku, dan saboda tafin hannu sunan Allah ne. Yadda alfafa Allah ke biyar, haka ya hannu ke biyar. To ku kalla abin, kaga na farko tafin hannu ku sunan Allah ne, abinci rahama ne. To kaga sai dai ka ɗauki hannunka ka sa cikin abinci kawai ku ci abinci. Idan Allah ya tashi baka wani abu, rahama Allah, kaga kawai Allah sai dai karɓar rahama Allah kawai. To kaga ko? To amma sai gashi na yau ɗin, sai gashi na yau ɗin, tafi hannun mu sunan Allah ne, sunan Allah. Sa'an nan kuma abinci rahama ne. Sai gashi na yau ɗin musulman za mu suna amfani da cokali, cokali. To sa tafi hannun Allah da, wato tafi hannunka da ke sunan Allah yana waje. Sa'an nan abinci rahama, sai ka amfani da cokali a cikin abinci. Wannan me kai? Kun gani, kun raba kanku da rahama Allah. Ku ne kuka raba kanku da rahama Allah, dan saboda tafi hannunka sunan Allah ne. To kaga da wurin da muka zo bayan Qur'ani, wannan kuma tafi hannun da kuke gani ɗin nan, hanya tsakankana kan hanyar Allah muke bi muke ci abinci. Da zaran ka zo zaka ci abinci, ka ce to kai bismillahir rahmanir rahim. To kaga tafi hannunka ɗin nan da ke sunan Allah shine ɓarayi da Qur'ani. Abinci rahama shine ɓarayi ne daga cikin Qur'ani. Sai ka ɗauki hannunka ka sa cikin abinci, ka cin abinci da kake da hannunka. Wannan shine ɓarayi na uku daga cikin Alƙur'ani. Wannan shine hanya tsakankana kan, wannan shine hanya Allah. To sunan hanya Allah kuma shine ɓarayi mafi kyau daga cikin Alƙur'ani. To kaga ne ko? To da ka faɗi bismillahir rahmanir rahim, kaga tafi hannunka sunan Allah ne. Kaga duk komai na ɗan haɗe. Allah ya ce ya cika addini, kwakwara hujja game da cikon addini musulunci kenan. To saboda haka wannan cokali da muke amfani na musulmi zamani suke amfani, Qur'ani ya tankaɗo su, ya jefa masa da kayan su. Allahu akbar, ya sun fito a jikin mutum. Tambaya ba wani tambaya da zaka yi da babu amsa shi. Wannan kenan gabar sallah gabaki ɗaya kenan. To ka gani ko? Haka ma gashi na ci abinci. To sa'an nan kuma kuna gama cin abinci, Allah ya ce fa iza qudiyat salatu fantashiru fil, idan gama sallah ku rabu ɗaya ɗaya cikin kasa. Haka nan ma kuna gama cin abinci, sa'an nan sai ya ce fa iza ta fantashiru, kuna gama cin abinci ku rabu ɗaya ɗaya a cikin kasa, wala musta'nisa hadis, ba tare da kun magana juna ba. To kana rabuwa, kuna gama rabuwa na cin abinci, sai ka je can gehe ka ce kuna rabuwa ɗaya, sai ka je ka samu ɗaya ka gode ma Allah, ka ce subhanallahi walhamdulillah. Ka gode ma Allah, alhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah. Da zaran ka tashi daga inda kake ci abinci ɗin nan, kuke ci abinci tare, kai ware ka je can gehe kai kadai, to sai ka gode ma Allah, ka ce subhanallahi walhamdulillah. Ka bi hanya tsakankana ka da kuma addu'a. To ka gani ko? Haka ma na sallah, kana gama tasbihi, duk karatu da karanta a cikin tasbihi zaka daita mu shine kai baka bayyana sana ko kai ba. Duk karatu da karanta a cikin addu'a zaka daita mu shine kai baka bayyana ba sana ko kai koyi ba. To kun gani kike wannan ke ta bai ta haka nan, sai aya sai ce to wa zakurullaha kaseeran, ku tuna da Allah sosai, la'allakum tuflihun, wataƙilan ko za ku yi nasara. To kun gani tunawan Allah, malaman Arabiya ba su yi ma musulmai bayani cewa yadda zaka tuna da Allah ba. Abin da suka faɗi suka zai rubuta a cikin qawaidi, Alari, Ishmawi, duk littafai da suka rawaito, suka ce wai a'rafu rabbi bi alamati kasirati, akwai alamomi da zaka san Allah da shi. Sai suka fara lissafowa sama da Allah sa halitta, taurari da Allah sa halitta, rana da wata da Allah sa halitta, rana da Allah sa halitta, ciyawa, ganye da Allah sa halitta, ciyawa da Allah subhanahu wa ta'ala halitta, itace da Allah sa halitta, ruwan sama da Allah sake saukarwa, wuta da Allah sa halitta, dabbobi da Allah sa halitta, tsuntsaye da Allah subhanahu wa ta'ala halitta, tsaunuka da Allah sa halitta. Ka gani ko? ‘Ya'yan itace da Allah sa halitta. Suka ce wai alamomi da zaka san Allah da shi kenan. To ka gani ko? Har idan ma ka ji ma malamai suna wa'azi, zaka ji suna cewa kai ku duba, ku duba, ku duba faɗin sama da Allah sa halitta.
Ku duba hasken tauraro da Allah sa halitta. Ku duba hasken wata da Allah sa halitta. Ku duba hasken rana da Allah sa halitta. Idan ka kuskura ka tuna da waɗannan abubuwa da malaman Arabiya suka gaya muku cewa su ne abin da Allah sa, su ne alamomin da aka san Allah da shi, ka tuna da shi a zuciyanka a lokacin da kake sallah ko a lokacin da kake wani abu, to ku san ma kanku cewa wannan abubuwan nan da Allah sa halitta wanda malaman Arabiya suka gaya muku cewa alamomin da aka san Allah da shi da ka tuna a zuciyanka, su ne kuke bauta mawa. Kaga wannan babu kyau. Idan ka kuskura ka tuna da waɗannan abubuwa da Allah sa halitta wanda malaman Arabiya suka gaya muku cewa alamomi da za ka san Allah da shi, wanda suka rubuta a cikin qawaid su Arabi shi bawu da risala ce a'rafu rabbi bi alamati kasarati, akwai alamomi da za ka san Allah da shi, sai ka ce minha, suka fara da sabo sama da Allah sa halitta, duk wani abu da sa halitta. Idan ka kuskura ka tuna da abin da Allah sa halitta kamar yadda malaman Arabiya suka ce maka alamomi, suka ce muku alamomi da za ku san Allah da shi, to ku san ma kanku cewa waɗannan abubuwa da ku tuna da shi a zuciyarku shine kuke bauta ma. To kaga wannan babu kyau, ba kyau, wannan bai da kyau. To sai Allah sai ya bayani kanshi a cikin suratul Nahl aya na 74 ce fala tadribullahi al-amsal inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kada ka kawo wani misali game da Allah, lalle Allah ya sani sannan kuma ma'ana kada ka ce Allah yayi kama da wannan, yayi kama da wancan, Allah yayi kama da wannan abu, yayi kama da wancan abu. Kaga ne Allah bai kama da wani abu ba, babu wani abu da ya kama da shi. Allah bai kama da kowa ba, babu wanda ya kama da shi. Allah bai kama da wani abu, babu abu da ya kama da shi. Yace Allah ya sani sannan ku ba ku sani. To kaga Allah ya bayanin kanshi. To daga nan game da tunawan Allah, idan muka je cikin suratul Isra'i aya na 110 yace qul ud'ullahu aw Rahman ayyama tad'u lahul asma'ul lahi husna. Ka kira Allah ko kira Rahmani, da kowane suna ka kira shi duk ɗaya da shi ne mai suna kace. Kaga ga ayan nan. To kiran Allah da kuka ga nan wurin da Allah ya bayani nan shine wannan aya yana da fassara biyu, fassara guda biyu. Nan wurin za ku mai da hankali da kyau a nan wurin, za ku mai da hankali sosai a nan. Allah ya ce qul ud'ullahu aw Rahman ayyama tad'u lahul asma'ul lahi husna. Ka kira Allah ko ka kira Rahmani, da kowane suna ka kira shi duk ɗaya ne, shi ne mai suna masu kyau. Kaga fassara na farko na aya nake. To fassara na biyu shine kuma ka tuna da Allah ko ka tuna da Ar-Rahmani, da kowane suna ka tuna da shi duk ɗaya ne, shi ne mai suna masu kyau. Kaga ko fassara na biyu na ayar kenan, ka tuna da Allah ko ka tuna da Ar-Rahmani, da kowane suna ka tuna da shi duk ɗaya ne, shi ne mai suna masu kyau. To nan wurin ka gani da kowane suna ka tuna da Allah duk ɗaya ne, shi ne mai suna masu kyau. Ma'ana suna Allah ɗari ba ɗaya, da kowane suna ka tuna da shi duk ɗaya ne, shi ne mai suna masu kyau. Kaga wannan shi ne ɓarayi ɗaya daga cikin Alƙur'ani. Dalilin da yasa ya zama to ɓarayi na farko daga cikin Alƙur'ani, kaga na farko Rabbu sunan Allah ne, amma wani yakan ansa Rabbu, sarki yana ansa Rabbu. Kaga ko abin nan Annabi Yusuf ya ce qul rabbi ahsana maswa innahu la yuflihu zalim. Mai gidana ya kasance yana kula da ni, saboda haka ni ba zan zalunce shi ba, lallai azzalimi ba zai taɓa nasara ba. Ka gani ko wani yaka ansa Rabbu, sarki yaka ansa Rabbu, amma Rabbu sunan Allah ne. Ka gani ko Rabbu sunan Allah ne. To bai ta haka nan. To ka gani Sadiq, wani yaka ansa Sadiq, Sadiq sunan Allah ne. To shi yasa duk da kowane suna ka kira Allah duk ɗaya ne, shi ne mai suna masu kyau. Wannan shi ne ɓarayi ɗaya daga cikin Alƙur'ani. Sa'annan ɓarayi na biyu daga cikin Alƙur'ani ya ce ulidu Rahman, ma'ana ka kira Ar-Rahman koko fasara na biyu na wannan ko shi ne ka tuna da Ar-Rahman. To ka gani Rahman sunan Allah ne, to amma wani ka ansa sunan Rahman, Rahmani, Rahmani. Kaga wani yana ansa sunan Rahman, amma dai sunan Allah ne. To kaga ko amma wani yake ansa wannan sunan, kaga wannan shine ɓarayi na biyu daga cikin Alƙur'ani. Ulidu Rahman, ma'ana ka kira Rahman, fasara arabi shine ka tuna da Ar-Rahmani. To kaga wannan shine ɓarayi na biyu daga cikin Alƙur'ani. To ɓarayi na uku daga cikin Alƙur'ani shine qul Allah, ka kira Allah. Qul Allah, ka kira Allah. To kaga wannan kiran Allah da kuka gani, ma'ana fasara arabi shine ka tuna da Allah. Kaga yanda Allah yake shi kadai, haka suna Allahu yake shi kadai, kuma babu wani mai ansa suna Allahu sai dai Allah, kuma ba za ka yi ƙara shi kuma ba za ka yi rage shi. Yanda Allah yake shi kadai, haka suna Allahu yake shi kadai, kuma babu wani mai ansa suna Allahu sai dai Allah, kuma ba za ka yi ƙara shi kuma ba za ka yi rage shi ba. To kaga da zaran ka zo sallah, Allah ya halicci duniya ga baki ɗaya, Ya halice mu a duniya gabaki ɗaya. Amma idan kana musulmi, da zarar ka zo sallah, dole ne ka ce Allahu Akbar. Dole ka ne ka ce Allahu Akbar. To ka gani, yanda Allah yake shi kaɗai, haka suna Allahu yake shi kaɗai. Kuma babu wani mai ansa suna Allahu sai dai Allah. Kuma ba za ka yi ƙara shi ba, kuma ba za ka yi rage shi ba. To kaga wannan suna Allahu shi ne za ka tuna a zuciyarka da irin kala da kake so. Kuma idan za ka tuna shi, ka tuna shi babba, Allahu Akbar. Da ka zo sallah sai ka ce Allah shi ne Akbar, mai girma. Saboda haka tuna da shi a zuciyarka da irin kala da kake so. Idan kalan haske kake so, sai ka tuna suna Allah a zuciyarka da kwakwalwarka da kalan haske. Idan kalan fari kake so, sai ka tuna da suna Allah a zuciyarka, a kwakwalwarka da kalan fari. Idan kalan kore kake so, sai ka tuna suna Allah a zuciyarka, a kwakwalwarka da kalan fari, da kalan kore. Idan kalan ruwan ganye kake so, sai ka tuna suna Allah a zuciyarka, a kwakwalwarka da kalan ruwan ganye. Idan kana da alƙalami ko biro, ka rubuta shi dan saboda kada ka manta. Idan kalan ruwan teku ya so, sai ka tuna suna Allahu a zuciyarka da kalan ruwan teku. Idan kalan ruwan sama kake so, sai ka tuna suna Allahu a zuciyarka, a kwakwalwarka da kalan ruwan sama, da kowace irin kala da kake so. Daga farkon sallah har zuwa ƙarshe, daga farkon tasbih har zuwa ƙarshe, daga farkon du'a'i har zuwa ƙarshe, da duk inda kake ka tuna suna Allahu a zuciyarka. Idan ka tuna da suna Allahu, haka nan ma ka tuna da Allah. Idan ka tuna da suna Allah, haka nan ka tuna da Allah. Dan saboda yanda Allah yake shi kaɗai, haka suna Allahu yake shi kaɗai. Kuma babu wani mai ansa suna Allahu sai dai Allah. Kuma ba za ka yi ƙara shi ba, kuma ba za ka yi rage shi ba. To ka gani ko? To wannan sai ce to la'allakum tuflihun, wataƙila ko za ku yi nasara. Zai iya zuwa za ku yi nasara, ma'ana zai iya Allah zai karɓa sallar naku, zai yi Allah ba zai karɓa ba. Kamar yadda ka san kake zaɓa abubuwa, haka nan Allah ke zaɓan sallah. Saboda haka ku yi shi daidai yadda Allah ke so, daidai ne ke so. Kun ga yadda ke bayan can haka. To kaga idan muka zo bare Qur'ani, wanda malaman Arabiya suka ga mu cewa a'rifu rabbi bi alamati kasir, akwai alamomi da za mu san Allah da shi. Daga nan sai suka fara sabo cewa suka ce sama da Allah sa halitta, abubuwa da Allah sa halitta. Suka rubuta a cikin qawaidi arar Ishmawi cewa abubuwa da Allah sa halitta shine suka lissafo cewa sama da Allah sa halitta, rana da Allah sa halitta, tauraro da Allah sa halitta, wata da Allah sa halitta, rana da Allah sa halitta, ganye da Allah sa halitta, ciyawa da Allah sa halitta, itace da Allah sa halitta, ruwan sama da Allah sa ke sauka, wuta da Allah sa halitta, dabbobi da Allah sa halitta, ya itace da Allah sa halitta, tsaunuka da Allah sa halitta. Suka ce wai alamomi da za ku san Allah da shi kenan. To idan ka kuskura ka tuna da duk wani abun da malaman Arabiya suka gaya muku cewa alamomi abubuwa da Allah sa halitta shine alamu da za ku san Allah da shi, idan ka kuskura ka tuna da shi a zuciyarku, kun ga wannan abubuwan nan su ne kuke bauta ma, kaga wannan babu kyau. To wannan shi ne ɓarayi ne carba. To ɓarayi na biyu daga cikin Alƙur'ani, sai Allah sai bayanin kanshi a cikin suratul Nahl aya na 74 ce fala tadribu lillahi al-amsal inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Yace kada ka kawo misali game da Allah. Lallai Allah ya sani, sannan ku ba ku sani. Ma'ana kada ka ce Allah ya kama da wannan, ya kama da wancan, ya kama da wannan abu, ya kama da wannan. Allah bai kama da wani abu ba, babu abu da ya kama da shi. Allah bai kama da kowa ba, ba wanda ya kama da shi. Allah bai kama da wani abu ba, ba wanda ya kama. Lallai Allah ya sani, sannan ku ba ku sani. To ka gani ko? To wannan shine ɓarayi na biyu daga cikin Alƙur'ani. To ɓarayi na uku daga cikin Alƙur'ani shine qul ud'ullahu, ku kira Allah, ma'ana ku tuna da Allah. Yanda Allah yake shi kaɗai, haka suna Allahu yake shi kaɗai. Kuma babu wani mai ansa suna Allahu sai dai Allah. Kuma ba za ka yi ƙara shi, kuma ba za ka rage shi. Sa'annan kuma Allah ya halice mu, gashi nan Allah ya halice mu duniya gabaki ɗaya da yare daban-daban daban, amma da zarar ka zo sallah, ko ka so ko ka ki, dole ne ka ce Allahu Akbar. To ka gani ko, yanda Allah yake shi kaɗai, haka suna Allahu yake shi kaɗai. Kuma babu wani mai ansa suna Allahu sai dai Allah, kuma ba za ka yi ƙara shi, kuma ba za ka rage shi. Sa'annan wannan suna Allahu sai ku tuna da shi a zuciyanku, a ƙwaƙwalwarku, da irin kala da kake so. Idan kana da alƙalami ko biro, ku rubuta saboda kada ka manta. Sa'annan wannan suna Allahu ku tuna da shi a zuciyarku da ƙwaƙwalwarku da irin kala da kuke so. Sa'annan ku tuna da shi babba, dan saboda Allah ce Allahu Akbar.
Da kake zo sallah sai da kace Allahu akbar, Allah bai girma. Za ku tuna da sunan da girma da irin kala da kaso. Idan kalan haske kuke so, sai ku tuna suna Allahu a zuciyanku da kwalanku da kalan haske. Idan kalan fari kuke so, sai ku tuna suna Allahu a zuciyanku da kalan. Idan kalan kore kuke so, sai ku tuna suna Allahu a zuciyanku da kwalanku da kalan kore. Idan kalan ruwan ganye kuke so, sai ku tuna suna Allahu a zuciyanku da kalan ruwan ganye. Idan kalan ruwan sama kuke so, idan kalan ruwan teku kuke so, sai ku tuna suna Allahu a zuciyanku da kalan ruwan teku. Idan kalan ruwan sama kuke so, sai ku tuna suna Allahu a zuciyanku da kalan ruwan sama. La'allakum tuflihun. Wannan shi ne ɓarayi na uku da carkwani. Wannan shi ne hanya tsakanin, wannan shi ne ɓarayi mafi kyau da carkwani. Daga na aya sai ce to la'allakum tuflihun, wataƙilan ko za ku samu nasara. Zai iya yiwuwa Allah zai karɓa sallar na naku, zai iya yiwuwa Allah ba zai karɓe shi ba. Yanda ka san kake zaɓen abubuwa, haka na Allah ke zaɓen sallah. Saboda haka ku yi shi yanda Allah ke so, daidai yanda Allah ce muku. Don saboda aya ƙara ce la'allakum tuflihun, wataƙilan ko za ku samu nasara. Wannan ke to kun gani gabaki dai bayanin sallah ke daga farkon shi zuwa ƙarshe. Saboda haka na ganin inda zan tsaya kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.